Ƙalubalen tsaro na barazana ga harkar kasuwanci tsakanin Jamhuriyar Nijar da Burkina Faso, inda ake samun ƙarancin kaya a kasuwanni. Hajojin Nijar sun maƙale a Burkina Faso saboda yadda 'yan ta'adda ke tare motoci a kan hanya. Babbar ƙungiyar 'yan Nijar masu kasuwancin ƙasa da ƙasa ta nuna damuwa dangane da yadda ɗaruruwan motocin ƙasar ɗauke da kayan abinci suka maƙale watanni da dama a Burkina Faso a sakamakon yadda matsalar tsaro ta yi ƙamari kan hanyar da ta haɗa ƙasashen biyu. Babban sakataren ƙungiyar ya ce motocin sun kai watanni 2 a tsaye kuma yawansu ya kai 300 kuma zuwa sama. Sun zo garin Fada N'Gourma suka tsaya domin tsakanin wannan gari da Kantchari da ma zuwa cikin Nijar kawai 'yan ta'adda suna tsayawa su binciki lafiyar hanya kafin su taho. To amma yau sama da mako ɗaya wasu sun iso, wasu kuma babu labarinsu. Ita kuwa ƙungiyar direbobin manyan motocin jigilar kaya waɗanda su ne abin ya fi shafa kai tsaye ta nuna damuwa a game da halin da 'ya'yan ƙungiyar take ciki a kan hanyar. Muhammadu, shugaban ƙungiyar ƙwadagon direbobi ta Nijar, ya ce lallai abokanmu direbobinmu na Nijar suna cikin tsaka mai wuya, domin tun lokacin da 'yan ta'adda suka fara tare manyan motoci masu ɗauke da kayan abinci ko man fetur, aikin namu ya shiga wahala. Suna tsoron 'yan ta'addan su kama su su gallaza musu. Ƙungiyar manyan 'yan kasuwan ta yi kira ga gwamnatocin ƙasashen Nijar da Burkina Faso da su samar da rundunar haɗin gwiwa wacce za ta dinga rakiyar motoci kan hanyoyin ƙasashen biyu. Ya ce Nijar da Burkina Faso su haɗa kai su samar da rundunar haɗin gwiwa ta sojoji. Idan ba za su yi haka ba, mu ba mu da wata dabara, kuma fargaba ita ce yankewar kayan abinci a nan gaba, domin wannan hanyar ƙasashen biyar ne ke amfani da ita, wato Togo da Ghana da Nijar da Mali da kuma Cote d'Ivoire. Sau tari ƙungiyoyin 'yan ta'adda sun yi awon gaba da motocin abinci da na man fetur a kan wannan hanya wacce ta haɗa ƙasar ta Nijar da Burkina, inda sannu a hankali lamarin tafiye-tafiye ke ƙara zama babban haɗari. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya shiga wannan lamari sannan ya kawo mafita. Amin summa amin.